A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya su tabbata ga Allah, dukan yabo su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da farko sunana Abubakar Sadiq, wanda aka fi sani da Sadiq Ahali. Ina son na yi amfani da dama ta domin na yi kira ga al'ummominmu, musamman ma 'yan Afirka musulmai 'yan uwanmu. Ina son na yi jan hankali a kan abubuwan da suke faruwa na rayuwar duniyan nan. Sabida al'ummominmu su da yawa mukan Allah yakan ba mu dama mu kasa amfani da ita, kuma daga baya mu zo muna kuka. Kamar misali, Allah yakan ba ka dama domin ka kyautata rayuwarka, to amma sai ka amfani da daman nan sai ka ga wanda bai kai ka ba ko kuma wanda shi dama yake so wacce bata kai taka ba ya zo ya amfani da ita ya kai matsayin da ya kai. Kuma ga al'ummominmu su mutane ne waɗanda ba sa son ci gaban 'yan uwansu. Misali, yanzu garinmu, ni ɗan Kano ne, amma idan aka ce wane gari ne ya fi masu arziki a Najeriya ko a Afirka, na san Kano za a ce. Hasali ma wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka ɗan Kano ne, Aliko Dangote. Alhamdulillah da Allah ya mana wannan ni'imar. To amma al'ummominmu, mutum sai ka gan shi yana gidansu, yana cikin danginsu, yana wahala. Me ya jawo masa haka? Girman kai. Sai ga mutum ya zo daga wani unguwar ko ya zo daga wani garin, ya zo ya riƙe ƙaramar sana'a, ya dogara da kansa. Cikin ikon Allah lokaci ƙalilan ya cimma burinsa. To ina kira ga al'ummominmu, duk inda Allah ya ajiye ka, kai ƙoƙari ka tsaya a nan gurin. Kada ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba. Idan kuma ka yi haƙuri, ka yi gaskiya, ka yi amana, to insha Allahu za ka ga kyakkyawar rayuwa ta same ka yanda ba ka zata ba. Akwai misalai waɗanda suka san ni sun san ko ni waye ni, sun san kuma rayuwar da na yi a baya, kuma sun san wacce nake yin ta a yanzu. Misali na buga da kaina, ba ma sai na yi da wani ba. Idan ka yi haƙuri a rayuwarka, ka yi himma, kuma in Allah ya yarda za ka cimma abin da kake so ka cimma na buri. Duk da mu ma dai ba mu cimma burin mu ba 100%, amma alhamdulillah ko yanzu muna cikin godiyar Allah. Saboda Allah ya ce ka gode mai da ni'imar da ya yi maka sai ya ƙara ma. Idan baka gode ba sai ka gode wa azabarsa. Sannan al'ummominmu ya kamata ku gane shugabanninmu na Afirka, muna buƙatar Allah ya ba mu kyawawa. Dole mu ma sai mun zama kyawawan fa. Muna buƙatar Allah ya ba mu adalai, mu ma sai mun zama adalan fa. Ya kamata al'ummominmu, in dai kana neman ci gaban ƙasarka, to ka yi wa shugabanka addu'a domin a samu kyakkyawan al'umma da kuma shugabanci. Haka kai ma sai ka ba da gudunmuwarka za a kauda abin da kake so a kawar na ko cin hanci ko rashawa ko ɓata gari ko waye da sauransu, abubuwan da suke marasa kyau a cikin al'ummominmu. Misali, yanzu a nan rayuwar da ake yi a cikin Europe, za ka ga ɗan ƙasa ne, wani ba ɗan ƙasa ba ko kuma da ɗan ƙasa ne shi zai zo ya aikata laifi. Hukuma ba ta sani ba, amma shi ɗan ƙasan nan saboda ɗan ƙasa na gari ne zai yi ƙoƙari ya sanar da hukuma. Kai da kai laifin ba za ka san wane ne ya sanar da hukuma wannan abun ba. Kawai sai dai ka ji an zo an zagaye ka, an kama ka. To me haka? Wannan kishin ƙasa ne da kuma neman ci gaba. Kai da ba hukuma ba kana taya hukuma ta yi aiki domin a tsaftace ƙasa da kuma samun ci gaba. Haka inda muka tsinci kanmu a wannan rayuwar, Turawa babu ruwansu da ganin gari ko ƙyashi ko baƙin ciki da abin da 'yan uwansu suka samu na ci gaba, sai dai su taya su murna. Sai ka ga kowa ya je yana harkarsa, kana harkarka, ina harkata. Don haka al'ummominmu, abin da nake roƙonku, mutum ya yi roƙo ga Allah kuma ya tashi ya nema na kan shi, sannan kuma ya yi wa ƙasarsa addu'a kuma ya ba da gudunmuwar da ta cancanta a ƙasarsa domin samun ci gaba ga al'ummominmu. Amma kullum idan muna complain sai ka ji an ce ai da mulkin wane ne gwara na Abacha, bayan Abacha ya mutu a ce da mulkin Abacha, da mulkin Abdulsalam ai gwara na Abacha, bayan Abdulsalam ya wuce sai a ce da mulkin Obasanjo gwara mulkin Abdulsalam, bayan Abdulsalam ya ce sai ya wuce sai a ce a gwara mulkin Abdulsalam da na Yar'adua. Haka dai al'ummominmu ya kamata mu yi hankali. Allah ya mana ni'ima a ƙasanmu, ya ba mu Arziki, ilimi da komai da addini. Ya kamata mu yi tawakkali ga Allah, mu gyara. Hassada tana cinye ayyuka. Salamu alaikum warahmatullah.